Abba shine maganin Kwankwaso. Ya nuna a fili cewa Abba shi zai wa Kwankwaso ritaya a siyasa. Ya nuna a fili cewa idan kana da ɗa, to kar ka ce za ka tokare ɗan ko ka tunkuɗa shi ka ce ya fita. Lokacin da ya fita zai maganin ka. Ai abin da ya faru yanzu, shi Kwankwaso ya lafta asara da ba zai iya mai
Na jin kunyar Gawuna, tunda shi bai da yake shi bai ji kunya ta ba, amma ni ina jin kunyarsa gaskiya. Ban taɓa magana kan fitarsa ba da shigarsa, amma na faɗa a wani program da na yi da wata gidan talabishin cewa na gode Allah da ba Murtala ne ya fita ba, domin da Murtala ya fita daga APC, ƙuri'a 900,000 nan da muka je kotu muka dinga rigima saboda ita, to da Murtala ya fita da kusan wannan 900.
Shi kuma Gawuna fa?
Amma shi Gawuna da ya tashi fita, sai ya fita shi kadai. In ka zo karamar hukumar Tarauni, na san akwai mutum ɗaya, Alkinana, ya fita ya bi shi. Dan ka je karamar hukumar Fagge, ban ji labari ba. Idan ka je Dala, ban sani ba. Idan ka je Gwale, ban sani.
Da ai ka san mun daɗe muna roƙon Allah, Allah ka ba mu gwamna. Mun je kotu, duk duniya ba wanda ya kai a ruwan rigima a kotu da hayaniya da yan jaridu akan zaɓen Gawuna.
Ashe a wannan lokacin Gawuna da yake addu'a ya ce, idan alheri ne Allah ka tabbatar mana, in ba alheri ba ne Allah kar ka ba mu. Ashe alherin akan me yake? Alherin shine zuwan Abba cikin jam'iyyar APC. Kaga ai daga nan zance ya ƙare.
Shi kuma Allah ya kaddara ba zai ci ma amfanin Abban ba, mu ne za mu ci amfanin Abba. Mu yan APC da muka yadda muka tsaya cewa Abba alheri ne, Abba daraja ne, Abba mutunci ne, Abba sanin ya kamata ne. Kwankwaso da ya ce Abba ya ci amanarsa, Kwankwaso da ya kalli Abba a matsayin mutumin da ba zai iya yin komi a siyasa ba, yau Kwankwaso ne da tsakar rana a Abuja abin da 'yan jagaliya suke iya yi, su je bakin majalisa su tsaya suna ihu suna "Oh, oh." Wai yau shi Kwankwaso ya je yake wai akan me? Wai ba za a yi musu adalci ba. To kaga na farko Kwankwaso ya tashi daga aiki, siyasarsa ta lalace, siyasa ta ƙare. Atiku ritaya 2027 zuwa 2030 ta riga ta tabbata. So yanzu gudun abin da ake cewa fanfaliki suke, gudun kwatar ransu suke. Kuma a cire shugaban hukumar zaɓe, kaga da wannan da gwalan biri, wallahi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To Malam Shamsu, mun gode wa Allah ƙwarai da gaske da muka samu dama muka sake haɗuwa a wannan rana domin mu kalli irin waɗannan batutuwa da suke gudana a jihar Kano, musamman a siyasar jihar Kano da kuma wanda yake faruwa wani lokacin har ma a tarayya. Kamar yadda ka faɗa, na ɗaya daga cikin mutane da ake tafiyar da wannan jam'iyya ta APC, da kuma cikin ikon Allah, kamar yadda ka sani, na riƙe mukami na mai magana da ita wannan jam'iyya. Kuma alhamdulillah, daidai wannan gaba abokin aiki na ya karɓa kuma yana ci gaba da yin wannan aiki kamar da ya kamata, shi mai girma PRO na yanzu kenan. Kuma alhamdulillah muna da kyakkyawan fahimta da haɗin kai wajen gudanar da wannan aiki, tunda maganar da ake yi kawai magana muke akan yadda jam'iyyar APC za ta ci gaba, magana muke akan yadda mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf zai samu nasara. So kaga babu wani zancen a tsaya ana kai ruwa rana, magana ce da ya kamata dama mu haɗa kanmu da duk 'ya'yan jam'iyyar APC domin ƙalubalen da yake gabanmu. To alhamdulillahi, ina farin ciki mutuƙa da gaske da yadda na ga mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya sauka daga Abuja zuwa Kano bayan mun kammala tarurruka. Dan baka manta ba, ina cikin kwamiti na tsare-tsare na venue, wadda mun gudanar da wannan aiki tsawon kwanaki kusan 4 bayan dawowata daga umra kenan. Kuma akwai manya-manyan abokanmu, aminanmu, abokan aiki, musamman kowa ya gani tare da ni da gwamnan Kogi da kuma gwamnan Sokoto da sauran gwamnoni, har da ma shi tsohon gwamnan jihar Plateau Lalong, da kuma manya-manyan shugabanni, ministoci, 'yan majalisun tarayya da kuma abokan hulɗa na jam'iyya.
Bayan mun gama wannan aiki, mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya taka rawar gani a wannan taro na convention, wadda tun da ake convention a Najeriya ba a taɓa samun nasara da aka samu a wannan taro irin wanda aka yi a wannan lokaci ba, kuma ba a taɓa samun wani gwamna da ya yi fice, ya nuna shahara, ya nuna ɗaukaka, ya nuna ƙauna ga al'umma, ya nuna soyayya ga al'umma irin yadda shi gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi a wannan taro ba. Ɗaya daga cikin abin da ya ba mutane sha'awa da harkarsa shine yadda ya zo ya tattara 'ya'yan jihar Kano kaf, 'ya'yan jam'iyyar APC, aka zo aka zauna a dandamali na Kano, kuma ya zo yake gana da mutane ɗaya bayan ɗaya, wanda bai taɓa ganin Abba Kabir Yusuf ba ido da ido, wanda bai taɓa zama da Abba Kabir Yusuf ba fuska da fuska. To a wannan rana Abba Kabir Yusuf, bisa jagorancin shi shugaban jam'iyya Honorable Doguwa, ya kirawo mutane, an gaisa, an tattauna, ya kuma ma gane irin mutanen da suke bashi gudunmuwa. Da ni ma ina ɗaya daga cikin wanda aka gaisa da ni muka tattauna. Kuma ɗaya daga cikin abin sha'awa ga shi Abba Kabir Yusuf shine wanda duk yake taimakonsa to ya sani, kuma in Allah ya haɗa ku zai maka godiya. To wannan abin yana da matuƙar muhimmanci, kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ni na kasa yin fushi a cikin abubuwa na aiki. Tun daga ranar da aka ce ba ni ba ne, tun daga ranar na ɗauki gabarin tafiyar da aikin da ake yi da kuma ci gaban jam'iyyar APC da kuma haɗa kan mutane da kuma ba da bayanan da ƙila waɗansu mutanen ma ba su sani ba. Wannan ya nuna a fili cewa zuwan Abba Kabir Yusuf da dawowansa jihar Kano ƙalubale ne ga 'yan adawa. Ɗan adawa ya gane cewa ba shi da gurbi, ba shi da ƙofa. Ɗan adawa ya yarda cewa ba zai ci zaɓen 2027 ba saboda wannan mutum Abba Kabir Yusuf. Al'ummar jihar Kano da dukkanin mutanen da suke ƙauna sun fito kwai da ƙwarƙwata. Local gama 44, shugabannin ƙananan hukumomi 44, da al'ummarsu da masoya da waɗanda suke ƙaunar mai girma gwamna, da wanda suke dangwala ƙuri'a, da wanda suke jefa ƙuri'ar, da wanda suke 'yan kallo ma, sun fito domin ƙauna ga mai girma gwamna. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa a tarihin da aka yi na gwamnoni kaf a jihar Kano ba a yi gwamnan da aka tsara hanya tsawon awa 8 zuwa 9 daga airport kafin ya karasa zuwa gida ba sai Abba Kabir Yusuf. Wanda aka taɓa yi a wancan lokaci shine mai girma Dr. Malam Ibrahim Shekarau. Zan iya tuna san da muka taro shi ko muka to daga Abuja a Tamburawa, ina zaton daga wannan gun da aka taro mu zuwa shigowa Kano an yi sama da awa 10 ba a iya shiga Kano ba zuwa a inda aka so a je Ƙofar Da Gundi domin a aiwatar da taro. To wannan ya nuna a fili cewa Abba shine maganin Kwankwaso. Ya nuna a fili cewa Abba shi zai wa Kwankwasar taya a siyasa. Ya nuna a fili cewa idan kana da ɗa, to kar ka ce za ka toka da ɗan ko ka tunkuɗa shi ka ce ya fita. Lokacin da ya fita zai maganin ka. Ai abin da ya faru yanzu, shi Kwankwaso ya lafta asara da ba zai iya mai da ita ba, domin Abba Kabir Yusuf material ne, gold ne. Ka san dai gold a kasuwar duniya yanzu kusan babu abin da ya kai ishi farin jini, babu abin da ya kai ishi kasuwa. To Allah ya kaddara ashe Abba Kabir Yusuf gold ne, amma mutane ba su gane ba. Mu ma sai da muka shigo muka haɗu da shi sai muka gane ashe gold ne. To tunda gold ne, ya kamata in yi tallan gold.
To amma
Kuma shine dalilin da yasa da na dawo bayan ma na sauka daga PRO, ai mutane akwai wanda suke ingiza ni, sun ɗauka zan yi fushi, sun ɗauka a ruwa shikenan ya tafi. Har yanzu makiyana suna nan suna kuka, domin in sun ga wannan bidiyon sai sun ji babu daɗi, sai sun ga a ruwa lafiya yake, sai sun ga rigar nan tana nan, sai sun ga kuɗin nan yana nan, sai sun ga motar tana nan, sai sun ga kuma wannan basirar da Allah ya bayar tana nan. Da haka basirar akan wa za ta yi aiki? Shi ne akan mai girma gwamna.
Honorable Ahmad Aruwa, wannan taro da aka taro gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, hotuna sun cika kafafen yada labarai kan cewa kuna cewa an yi cikuwa, amma ga hotuna suna nuna cewa gwamna da 'yan tsirarin mutane a gefen sa yake tafiya.
Malam Shamsu, kusan bana ma son ansa irin wannan tambaya. Ka san dalili? Saboda su mutane, musamman ma 'yan siyasar yanzu, 'yan siyasar social media ne, 'yan editing ne, 'yan AI ko mutanen AI ne. Yanzu duk yawan al'umma sai a sa AI, Idan mutum 5,000 sun zo gunka, sai a mai da su mutum uku. Idan mutane sun ci kowa suna a dawo lafiya, sai a juya AI, sai ta sa ana zagin ka nema. Saboda haka idan mutum dan AI ne, idan mutum dan social media ne wanda bai ma san mecece social media ba. Social media an yi ta ne domin ta karar da kai, ta ƙara maka ilimi, ka nemo hanya na kasuwanci, ka nemo hanya na ilimi, ka nemo hanya na siyasa. Yanzu ka duba, ana siyasar daba ne ba a yi, sai dai masu ta waya, saboda wannan social media ta taƙaita abubuwa. So idan waɗannan al'umma da suka fito, wanda ni Allah ya gani, tun ƙarfe 10 na je airport, kuma na gaisa da mai girma gwamna, kuma na ga ɗan adam ɗin da ya dandazo daga airport kawai mu fito zuwa gate ɗin airport sai da muka yi awa 2, na gani. So idan wani mahaluki kawai ɗan Kwankwasiya, ɗan Kwankwasiyan kuma ɗan Kwankwasiyan Kwankwaso, shi da baki yake aika da sako, ba kowa, ai shine sakonsa. Ba a je ba, ai shine sakonsa. Al'umma ba su tare shi ba, shine sakonsa. To mu kuma da muka je muka ga al'umma fa, mu kuma da muke cikin motar fa, shi dan Kwankwasiyan Kwankwaso bai iya zuwa airport ba, domin ya san in ya je mai ba shi ya san me zai faru. Amma mu da muka je muka raka mai girma gwamna, kuma wallahi ina so in rantse maka da Allah, Malam Shamsu, da zan sa bidiyon da muka gaisa da gwamna, yadda gwamna ya yi mun, to maƙina yau sai ya mutu. Saboda haka har gindin jirgi sai da na tar gwamna, gani ga ƙofa. Bayan gwamna ya dira, abin da ya rage wa gwamna da kuka ma zai yi, kwalla zai yi saboda abin da ya gani. Allah cikin ikonsa, na san baya sa glass, yasa yayi controlling emotion din, very emotional on that very time, saboda ya ga abin da bai taba ganin irinsa. To wani mutum kuma ya zo ya ce ina so ya sauke ni daga kan wannan, ai wannan zancen zancen banza ne. Kuma ni abin da kullum nake faɗa, Malam Shamsu, lokaci ya yi. Mu fa yaƙin nan mun iya, zancen nan mun iya. Ina yan adawan suke ne? Suna ina? Yanzu fa dan adawa ya rage Kwankwaso ne, ga can kuma ya kama yau Kwankwaso ne yake riƙe bana.
To amma Honorable Ahmad S. Aruwa, kafin mu je ga batun waccan zanga-zanga, an ga yadda tsohon sanatan Kano ta Kudu, Sanata Kabiru Gaya, shi ma yadda ƙwallon mangwaro ya fice daga jam'iyyar taku. Anya nauyin APC bai ƙara raguwa ba da capacity ta, musamman a yankin Kano ta Kudu?
Ina jin kunyan mutum biyu, shi yasa har yanzu da suka fita ban yi magana a kansu ba.
Dawa dawa?
Ina jin kunyar Gawuna, tunda shi bai, ko da yake shi bai ji kunya ta ba, amma ni ina jin kunyarsa gaskiya. Ban taɓa magana kan fitarsa ba da shigarsa, amma na faɗa a wani program da na yi da wata gidan talabishin cewa na gode Allah da ba Murtala ne ya fita ba, domin da Murtala ya fita daga APC, ƙuri'a 900,000 nan da muka je kotu muka dinga rigima saboda ita, to da Murtala ya fita da kusan wannan 900.
Shi kuma Gawuna fa?
Amma shi Gawuna da ya tashi fita, sai ya fita shi kadai. In ka zo ƙaramar hukumar Tarauni, na san akwai mutum ɗaya, Alkinana, ya fita ya bi shi. Idan ka je ƙaramar hukumar Fagge, ban ji labari ba. Idan ka je Dala, ban sani ba. Idan ka je Gwale, ban sani ba. A Gwale ina da labarin mutum ɗaya, ɗan Zara, tsohon shugaban ƙaramar hukuma da muka yi kusan lokaci a wancan, ya fita ya bi shi. To inda Murtala ne ya fita daga cikin jam'iyya a yau, a yanzu, ina so in gaya maka alƙalami ba zai iya rubuta yawan al'ummar da zai fita da su ba. Shi yasa ko a wancan program ɗin ban taɓa program akan cewa a yi kaza kar a yi kaza ba, amma a wannan na yi kira ga mai girma gwamna, very special request na yi ta mai girma gwamna ya kalli Murtala ya ba shi matsayin mataimakin gwamna saboda dalilai guda uku zuwa. Dalili na na farko, shi Murtala ɗan siyasa ne grassroots, ɗan siyasa ne da yake da wato tsari a kowace ƙaramar hukuma, yake da mutane a kowace ƙaramar hukuma guda 44. Murtala ɗan siyasa ne da idan yadda kai nasa ne, to zai iya mutuwa saboda kai, unlike others. Akwai waɗanda kai kana bin su, ko me za ka yi musu a duniyan nan, idan bala'i zai zo kanka, wallahi ba za su tare maka ba. To shi kuma Murtala, duk bala'in da zai faru, ya yadda in rashin kunya ne ma a ce bai da kunya akan ya kare darajar wanda yake ƙauna. Kaga bi kenan. Sannan na uku, idan ka je gidan Murtala ko ka same shi akan buƙata, to bayan ya biya bukatan yayi maka, to sai fa ya rako ka har gindin mota, duk kankantarka, duk girmanka. Sannan abu na huɗu, Murtala mayaƙi ne. Yanzu tension kashi 60 daga cikin 100, idan ka ba Murtala mataimakin gwamna, zai ɗauke wa gwamna. One,
Shine idan rigima ce ta hayaniyar jam'iyyar APC, Murtala ya fi kowa sanin 'yan jam'iyyar APC, kuma yana da darajar da baka isa ka keta shi. Na biyu, idan ka zo ka ce Murtala yau je ya kawo maka zaɓen Kano 2027, kaga dai Atiku sarkinsa ne, kaga Kwankwaso sarkinsa ne, amma wallahi la'azimu ina tabbatar maka ba zai ji kunyar wannan abun ba, zai tafi ya aikin da sai ya kawo ƙuri'ar. So saboda haka shi yasa na kawo wannan scenario din cewa this is how abin da gwamna ya kamata yi. So anything da wani mutum zai shigo da shi saɓanin irin waɗannan abubuwan da shi kansa kuma mai girma gwamnan, tun da Allah ya shi mutum ne mai mugun farin jini, mai mugun ɗaukaka, mutum ne wanda da a ɓoye shi akai a gidan Kwankwaso. Ai dalilin da yasa Abba ya fi kowa farin jini kenan yanzu. Da Allah ya sa Kwankwaso ya fito da shi tun da wuri, to da tun ya lalace, da tun sun ɓata shi. Amma da Kwankwaso ya fito da shi a ƙarshen faɗa, irin faɗan actor ɗin nan da boss, kaga daga ƙarshe kenan, shine faɗan ƙarshe ko?
An
To da aka kawo shi an gama ƙura a daka, Kwankwaso bai sani ba ashe raban Ganduje ne, ashe raban su a ruwa ne, ashe bai sani ba Abban ma duk zai landing ne daga ƙarshe a wajen su a ruwa, su a ruwa su yi masa aiki, shi ma yi wasu a ruwa aiki. Da ai ka san mun daɗe muna roƙon Allah, Allah ka ba mu gwamna. Mun je kotu, duk duniya ba wanda ya kai a ruwa rigima a kotu da hayaniya da yan jaridu akan zaɓen Gawuna. Ashe a wannan lokacin Gawuna da yake addu'a ya ce idan alheri ne Allah ka tabbatar mana, in ba alheri ba ne Allah kar ka ba mu. Ashe alherin akan me yake? Alherin shine zuwan Abba cikin jam'iyyar APC. Kaga ai daga nan zance ya ƙare. Shi kuma Allah ya kaddara ba zai ci ma amfanin Abban ba, mu ne za mu ci amfanin Abba. Mu 'yan APC da muka yadda muka tsaya cewa Abba alheri ne, Abba daraja ne, Abba mutunci ne, Abba sanin ya kamata ne. Kuma a yau fa, yanzu nan maganan da nake gaya maka, kana hira da ni a yau Laraba, ka san cewa a yanzu yau ɗin nan Abba zai sa wa 'yan fansho da gratuity naira biliyan 5 a cikin account ɗinsu. Yanzu magana da nake ma ana gidan gwamnati ana bikin. To wanda zai maka irin wannan, ya biya 'yan fansho, ya yi aikin hanya, ya yi drainage, ya je gidan ruwa, ya ce ruwa sai ya samu. Mutanen Kano kun daina kamfan ruwa, mutanen Kano ruwa ya daina cinye ku, mutanen Kano mun muku drainage, mutanen Kano security. Kwanan nan kake jin Shanono a ji a ɗauke mutum, an tafi Shanono, an tafi Gari, an tafi ina ne. Tun da Abba ya fita ɗaya, ya fita biyu, ya tafi har ƙauyukan, ka ƙara ji labarin ya wuce. Saboda haka ai ma wani mahaluki ya ce zai ja da Abba, ya ce zai yi karabciya da Abba, kuma mu muna nan, a ruwa na nan, Alibaba yana nan, Alibaba a gama lafiya. Kana ji dai ya tsaya tsayin daka rigima. Sannan ƙarshen zance ga Murtala Sule Garo. To kaga aikin aka zo yi baba kama hannun yaro kenan.
To Honorable Ahmad S. Aruwa, daga ƙarshe mu kalli wannan gangami na kiraye-kirayen shugaban jam'iyyar ko kuma shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC a mafitan Farfesa ya yi murabus. Kwankwaso da Atiku Abubakar da sauran jigajigai na jam'iyyar ADC sun gudanar da zanga-zanga a birnin tarayyar Abuja. Shin ya ka kalli wannan al'amari?
To tun Malam Shamsu, menene sabo a ciki? Mutanen nan fa kaman waina ce da ake soya ta, ka ganta nan ta yi baki da dan farfari, an sake juya ta ta yi fari da dan baki farfari da dan baki baki. Da Kwankwaso da Atiku da sauran waɗanda suke yaƙi ko suke bi, dama sun daɗe su ne dai tun shekarar 1999 ake bugawa da su, har aka zo wannan shekara ta 2026 za a je in Allah ya mu da 27. Me ya sabo?
Na farko, shi Atiku ko Kwankwaso hakkin Abba ne ya kama shi. Ka san shi haki haka yake, ba a je ko ina ba. Kwankwason nan shi yake ba da umarni ya ce ku je ku ɗauki bana ku yi zanga-zanga. Yau Kwankwason ne ke zanga-zanga da kansa. Kwankwason da na sani kuma wai shi ne wanda me tunda kai mun tambaya ban ansa maka ba, wai Kabiru Gaya zai ɗauki kafa ya koma gurinsa. Abin da yasa ne kifin naki an sa maka tambaya Kabiru Gaya, ina jin nauyinsa, ina jin kunyarsa, ina jin kunyar waɗannan mutanen da an ambata ma, shi yasa na ƙi ma an sa maka. Amma Kwankwaso da ya ce Abba ya ci amanarsa, Kwankwaso da ya kalli Abba a matsayin mutumin da ba zai iya yin komi a siyasa ba, yau Kwankwaso ne da tsakar rana a Abuja abin da 'yan jagaliya suke iya yi, su je bakin majalisa su tsaya suna ihu suna ooo ooo, wai yau shi Kwankwaso ya je yake.
Wai akan me? Wai ba za a yi musu adalci ba. To kaga na farko Kwankwaso ya tashi daga aiki, siyasarsa ta lalace, siyasa ta ƙare. Atiku ritaya 2027 zuwa 2030 ta riga ta tabbata. So yanzu gudun abin da ake cewa fanfaliki suke, gudun kwatar ransu suke yi. Kuma a cire shugaban hukumar zaɓe, kaga da wannan da gwalan biri, wallahi uwarsu ɗauban su.